Na fuskanta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada, 'yan baƙin ciki wanda suke so kakkai nisa, ko kuma sun ga ka taso ana neman a daƙile ka, a ce ana neman ka, a ce ana kaza ana kaza. Ba sata kai ba, ba fashi kai ba, ba komai ba. Kana sana'anka, kana neman halas ka sa a baki. Bayan karatun nan da ake takama da shi, ake tunanin kai karatu, kai karatu, ka je ka yi bautan ƙasan ka gama. Shekara na 2 da gama university ba aiki. Nigerian ba aiki, ko ka je ka yi shirme ne, da kai da kwalin naka banza kuke a gida. So in ba tsalle-tsallen nan da waƙan da ake yi da yake ba mutum abin da zai ci ya rufa ma kanshi asiri har ya taimaka ma iyayen shi ba. Babana tun da na taso, El Rufa'i yana hawa kan mulki a Kaduna ya sauke babana akan aiki. Ya sauke shi akan aiki, ba gratuity, ba pension, ba komai, ya dawo yana zaune a gida. Sai yaran ne in mun tashi mun je mun nemo za mu kawo mashi. To in ba mu tashi mun nema ba, to wa zai wada? To don haka kuma mun tashi muna nema, kuma wai sai a zo a ce wani kaza kaza, a ce wai za a dinga neman a danne mu. To Ubangiji ne ya lamunce mana ya ce mu shana wallahi, kuma dole su jira. Ni ban kashe kowa ba, ba bakin uwa a kaina, soyayya ce fa a raina. A da na so in shiru ne, amma yanzu na zo na furta. Rayuwa na ta so ta kucce kaɗan kaɗan, kuma sai na fahimta. Da na biye magigin so, da na biye mahantsin so, da yanzu ina ruwa, da yanzu muna ruwa, kariya na tana wuta. Rayuwan nan makaranta ne, Kabiru ya zo ya koma, Abida ta zo ta koma, to wata ran mu ma za mu koma. To ku sani, ku sani, kai ku sani, ku sani, in kun manta ku tuna, wani yaron ya fi samu, wani yaron ya fi tashi, wani yaron ya bi ɗaki, wani yaron na kan katifa. Da na biye magigin so, da na biye mahantsin so, da yanzu ina ruwa. To ka ji waƙan nan da ya faru ya sa ne waƙan nan bayan lokacin na rabu da wanda muke soyayya ne, shine mai waƙan nan saboda in samu relief, kwanciyar hankali.